Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya yanzu a Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Haba kai kuwa.
Allah ya san da ya tsorata ki.
Yanzu idan na tsorata na yi ihu, mai gadi ya zo, me za mu ce?
Sai zo tare da miji da mata mana.
Sai ka bari lokacin ya yi ai. Yanzu mu je in zuba maka abincin.
A baki zaki bani?
In kana so a bakin sai in baka.
To yanzu dai ba shi ba. Me kika dafa?
Wajen haƙuri da miya a zarɓaɓi.
Allah. Kin ga yau ita ce rana ta farko da zan fara cin abincin matata. Allah ya sa in ci in ji daɗi.
Ka ga na yi maka kama da wacce za ta ba mijinta kunya ne, musamman ma a wannan lokacin?
Allah.
Musamman ma a wannan lokacin zan baka mamaki.
Allah.
Kamar haka a daidai nan gwan na zauna. Kawai ina zaune sai ga Alhaji ya shigo. Ya zauna a daidai inda ka zauna. Wallahi sai na ji kamar in mutu.
Allah sarki, yanzu kuma fa?
Wallahi kamar zan mutu.
Ah, ni din ma?
Amma naka ne na daɗi zai kashe ni.
A'a, cewa zaki na daɗi ne zai kashe mu.
A haka ne fa, na daɗin ne zai kashe ni.
Eh mana.
Ta. Ya ka in maka ta tsofaffi.
Allah. Ki ce izo ne kenan.
Zo. Mijina, tashi. Ka tashi, gari ya waye, ka je ka shirya ka zo ka kai na makaranta ka in makara. 7:30. 7:30. Ta yi waya waya. 8:15 breakfast zai zama ready. Tashi ka je fa ka shirya. Oh. Waye shi za ka koya min mutane?
Au, ba ke mota ba ne?
Mai kafa mana.
Ana jin tsoron karki da ki bango ko?
Ka sa tsarin gidanmu bai isa in ɗauki mota in hau ba.
Ana jin tsoron ki da ki bango ko?
Bangon duniya ko? Yau ba labari mai daɗi ne?
Kina son baki labari ne?
Ai ka san abin da nake so kenan kullum.
Yawwa, sai kika tuno min da wani labari, wani bidiyo ne na kalla a Instagram na wani comedian, Sarki Dan Anti.
Oh.
Ki san menene?
Ina jin ka.
Kawai wani gaya ne sai ya ga wata yarinya tana tafiya akan titi, tana kuka, tana ta kuka, tana ta kuka. Sai ya tsaye da ita yake tambaye ta me yake damunta.
Eh.
Sai take cewa ai wani ne ya ƙwace mata jaka, ya ma shiga wancan gidan. Kawai sai ce a muje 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 in gan shi. Yana zuwa kawai sai in wasa ƙofar gida, sai wani gayi dan siriri ya fito.
Eh.
Yana fitowa kawai sai ya ci kwalarsa, ya riƙe shi, ya ce ba ta jakarta, ba ta jakarta. Kina ji ko?
Ina jin ka.
Kawai sai ce wallahi ba ni na karɓi jakar ba, ba ni ba ne ba. Kawai suke sai ta ce ai ba shi ba ne ba. Tana gama cewa ba shi ba ne ba, kawai sai wani murkujejen ƙato ya fito.
To.
Yana fitowa sai ya ce ni na karɓi jakar.
Sai ya kalle shi, ya kalle shi. Yana kallon sa kawai sai ya ce, sai ya je kusa da shi. Sai ya ce Allah ya isanta. Kawai sai ya juya, yana juyawa sai ya dawo gurin ta.
Eh.
Kawai sai ya ce, sai ta ce ina zakar? Ce a kawai ki je na miki Allah ya isanki.
Amma gaskiya ai ko ni ne gaskiya ba zan tankare shi ba saboda ƙato ne. Akan me? Tab ija. Ƙato fa kace.
Wallahi ƙato to ba. Wallahi tallahi ina gaya miki cewar. A'a, lafiya?
Dan Alhaji ne ka tsaya.
Haba Amra. Haba Amra. Kai kuma baka san matar mutane bace wannan?
A direba ne fa zai kai ni makaranta ne.
To koma baya. Direba ne shine ba za ta koma baya ba?
Allah baka haƙuri.
Koma baya.
Allah baka haƙuri.
Sadiq, dan Allah ka yi haƙuri. Kana ganin abin da yayi? A'a. Ah, Ikilima. Sannu da zuwa.
Yawa. Yawa.
Muna namun zato.
A'a, ba ina nufin haka ba ne ba, kawai hadisi na kawo miki.
To yaya ake ciki yanzu? Me zaki sha ko me zaki ci?
Ni yunwa nake ji.
Ni yunwa nake ji. To bari tashi. Ha, ban ka miki Jos.
Wai dama kana ciki?
Ina ciki.
Ta ina ka shiga to?
Ba ka shiga ta ba ne ba?
Kai, ba ta nan ka wuce ba wallahi.
Sai kuma kai na ce maka ina ciki, ina ciki.
Ya ina wallahi ba ta nan ka wuce ba.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Dota.
Dadi.
Na'am.
Daga gidan Amra nake.
To.
Dadi, gaskiya akwai alaman tambaya.
Abin tambaya kamar me kenan?
Na je gidan ne na tarar da ita da wani saurayi kuma da gajeren wando a jikinsa. Na tambaye ta na ce mata waye, ta ce min wai direba ne.
Shi ne kika zo ki sanar da ni?
Ai ba maharamin ta ba ne ba Dadi.
Wato kina taya mahaifiyar kishi kenan ko?
A'a.
Tashi bani. Tashi bani ki.
To ya aka yi, yau me muka samu?
Ina zargin matar Daɗi tana soyayya da direbanta.
Ke Ikilima, kin tabbata?
Na gaya miki zargi nake, amma mu'amalar da na gani ko makaho idan ya luba ya san soyayya suke yi. Sannan kuma na gaya Daɗi. Daɗi ya ce kawai ina taya uwata kishi ne.
To in ban da ke, me ya kai ki na faɗa wa daɗin ku? Ai sai ki bari idan kika kama shi red handed.
To ina so ki taimaka min.
Ta yaya?
Ina son ki yi soyayya da gayan.
Me? Ai sai ki bari sai ya min balantana ki ce mai soyayya.
Gayan ya haɗu. Ina nufin ku yi soyayya amma ba na gaske ba.
Na fahimta.
Sannu sannu. Yawa sannu?
Sannu.
Yawa.
Ƙawata ce, sunanta Rahama.
Ayya, sannan Rahama.
Sannu. Ni kan me kika dafa mana a gidan nan don yunwa muke ji?
Kin gan daga kicin ɗin nake. Na aiki direba ya siyo min nama har yanzu bai dawo ba.
Ki ce za mu rasu kafin ya dawo.
Sai ka ce kun kwana ba ku ci abinci ba. Tun yaushe ma ya dawo.
Alaikum salam.
Sannan ku.
Yawwa.
Kai min kicin.
To.
Ina zo. Na san wannan gayan.
Aina.
Na san wannan gayan.
Ina kika san shi?
Ba zan iya tunawa ba, amma dai in na tuna zan faɗa miki. Ni kamar na san ka.
Ni kuma?
Kamar na san ka a wani waje. Bara na tuna. A kawo shi na san ka.
Eh, ƙwarai na yi.
Exactly, a kawo shi na san ka tsallaken titin BUK hanyar Ɗorayi.
Eh, ƙwarai na yi aiki a gurin.
Ya sunanka?
Sadiq.
Sannan ka Sadiq.
Yawa sannu.
Kin ji ko? Ai na ce miki na san sa.
Sai kin je kin cika cikin ki? An gama abinci kuma ki ce kin ƙoshi?
Ha ba ke kuwa. Ki batta mana ta sha, in an yi girkin ba shi kenan ba? Sha kin ji ƙawa.
Ni fa gayan nan ya mun.
Waye gai?
Sadiq mana.
Ke kuma ki rasa wanda zaki so sai direba?
To me? Kika san me zai zama nan gaba?
In dai Sadiq ne ya kusa aure ma.
Ina son sanar da haka. Ai kusa aure kika ce ba auren ba. Ko mawace ce sai na ƙwace shi.
Yana fasanta sosai.
Ko da ita yake yawo, balle ma na san bata fi ni zama mace ba. Ba ni nan sa.
Ba ni da namban sa.
To idan zaki je unguwa da me yake kiransa?
Ko da yaushe yana nan, ba kiransa nake ba.
To shikenan. Bari na je na kira shi. Sadiq! Sadiq!
Na?
Ni ce. Ikilima za ta je gida, ni kuma za ka kai ni kasuwa.
Ai kuwa mota nan babu mai.
Kar ki damu, zan saka mai a motar. Daga nan za mu biya gidan mai a saka mai a motar.
Ok, ba damuwa.
Shikenan dama. Idan muka je hanya zan karɓi lambarsa.
Wace lamba?
Lambar ka mana. Za ka rantse ka ce baka bata lambar ka ba ne?
Na bata saboda bana son ta gane. Amma me a karɓar lamba ba sai mata kira na ɗauka ba?
Haba Sadiq, kiran ka fa nake ta yi a waya, ka ki ɗagawa, daga ƙarshe ma kashe waya kai, shine sai yanzu zaka dawo?
Kina tafi kira na bayan kin san muna tare da ita. Idan na ɗaga za ta gane, idan na ki ɗagawa zai je hankalinta. Shi yasa na kashe wayan gaba ɗaya.
Shine daga kasuwan sai yanzu zaka dawo?
Zirga-zirga maka yi da yawa. Kin ga mun da ta sa a motar nan mai yawa ne shi yasa. Kuma kake ga laifi na, ke kika ɗauki aron direban ki kika bayar.
To, so kake in ce kakka je su gane?
Abu ɗaya muka yi daga ni har ke hana su ganewa. Amma ki kwantar da hankalinki matata. In dai a kaina ne ki daina wani fargaba, babu wani abin da zai faru. Kin ji? Bai kamata dukkan magana ki ta koma ta yariyar nan ba, please.
Ni fa ina da bala'in kishi musamman ma akan ka mijina. In gaya ma gaskiya. Yauwa.
To ki bar dai maganar nan haka. Ai ina gaya miki ke a cewar in dai muna tare da ke daɗi nake. Hajiya ce. Hello Hajiya.
Hello? Na fito ina jiran ka.
Okay. Ta gane nan. Ta.
To mu je mana.
A'a, ki bari dai zan aje ki.
Me yasa?
Ai bana son ta ga kamar
Shikenan. Ka je ka kai ta. Zan kira ka anjima sai mu haɗu. Sai me?
kai.
Shikenan kai ba za ka yi rayuwarka ba?
Ta. Waje. I'm so sorry. Ta dage cewa sai mun taho tare da ta. Idan na ci gaba da dagewa za ta gane. Ki haƙuri.
Za ta gane? Za ta gane?
Amra.
Haba dan Allah. Dan me yasa zaki mare shi?
A'a Rahama, ni ne ban yi aiki na yadda ya kamata ba.
Ke wace take da zaki mare shi dan kawai yana tuƙa ki?
Ki haƙuri Hajiya.
Wuce dala mu tafi.
Ki haƙuri.
Wuce kawai mu tafi.
Gaskiya ne Ikilima, da gaskiyar ki ashe.
Sorry, kai haƙuri.
Ya ki kwashe mun zani ne a kasuwa, ki biyo ni gida ki ce za ki ɗaura min ne? Kin banza.
To, ai amma
Amma me? Haka ne mana.
Mu tafi a hankula mana.
An ƙya tafi a hankulan.
Na gama abincin. Don Allah ka yi haƙuri. Kai ma ka rama marar naka.
In gaya miki na damu ne saboda kin mare ni? Da a nan kika mare ni ko damuwa zan yi?
To, idan mun fita, kai ma ka rama a bainar jama'a.
Ba na buƙata. Kawai dai abin da na sani dai wannan sirrin ya kusa bayyana. Kuma wallahi za ki samu gagarumin matsala da ke da mahaifinki. Tunda na gane cewa ba za ki iya control ɗin kanki ba.
Wallahi zan dinga controlling ɗin kaina daga yau. Don Allah ka tashi mu je ka ci abinci.
Na ƙoshi.
Kaji.
Je ga nan zuwa.
Don Allah ka tashi mu tafi tare, don Allah ka daure ka tashi.
Wallahi. Yawwa.
Ah, sai Ikilima, sannun ku da zuwa.
Sannan ku da aikin gida.
Yawwa, bari in nuna maka hotunan nan da muka ɗauka. Gashi ma ka gani.
Sun yi kyau.
To kin ga masoyan asali.
Sun yi kyau.
Sosai. Salamu alaikum. A kuka kike yi?
Akan Me zan yi kuka?
Ah, saboda an ƙwace miki saurayinki.
Saurayi kuma? Wannan wace irin magana ce, Ikilima?
Ki da Allah gafara can, karki ce min ba saurayinki ba ne ba, fasika, kina ha'intan mahaifinmu.
Ya kamata ki san irin maganar da zaki dinga gaya min a matsayina ta matar ubanki, ba kowane irin magana ya fito bakin ki zaki dinga gaya min ba. Ko dan kin ga ban ɗauke ki a matsayin ba ne.
To ki ɗauka mana, nan da ba da daɗewa ba asirin ki zai tono. Kin san zuwa ne tare da wannan munafuka tana kuka saboda tana kishi kun yi hoto?
Kishi kuma?
Ban sa da kai ba, rufe min baki, baka da aikin ya ɗauko kai baka aikin yi, amma kana ha'intarsa.
Me kike nufi?
Ka fi kowa sanin wanda kake cin amana.
An ci amanar Ikilima, kin ji ko? Ki yi abin da zaki.
Me yake faruwa ne?
Ikilima ce ta daddage sai ta min shari, wai tana zargina da ina neman direba na Sadiq, saboda haka ka sauwaƙe min kafin ta ɓata min suna.
Ke Ikilima, ban ja miki kunni akan yarinyar nan ba? Nan fa gidanta ne. Biki isa ki zo ki hana ta sakewa a cikin gidanta ba. Wato kina taya mahaifiyarki kishi ko? Tashi tashi. Ja'ira. Wannan kuma ce ce.
Ƙawarta ce.
Fita, fita ke ma. Kai ma tashi ka bani wuri ba ki. Tashi. Sani ka ne.
Me ya faru ne na kama akwai matsala?
Sannu ya jikin?
Da sauƙi.
Sauƙi sosai?
Da ɗan dama dama.
Bari ɗauko miki abinci ki ci ko?
Mm.
Ya ba za ki ci abinci ba bayan kin yi amai da yawa ba komai a cikinki. Ya kamata ki ci gaskiya.
Wallahi ba na sha'awar cin komai. Kawai abin da za a yi gobe da safe kai mu tafi asibiti.
A'a. Me nake gani?
Zama baba.
Alhamdulillah. Illa dai babu halin da zan bayyana.
Za ka bayyana wata.
Allah.
Allah.
Kin ji wani daɗi da wani murna da nake ji sai ka ce na taka Arfa? Iya.
Hello? Hajiya ina wuni? Eh, na fita daga gida, ina hanyar komawa gida kenan daga asibiti. Lafiya Hajiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya na ji kina ta sallallami? Me ya faru?
Alhaji ya rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Azan yayi?
Accident yayi da hanyar dawowarsa daga Kaduna shine ya hatsari ya mutu.
Mu tafi gida, mu tafi gida, mu tafi gida.
Eh?
Eh, mu tafi gida. Ki musu bayanin kina da ciki?
Ban gaya kowa ba.
To ki ɗauki takardar nan gobe ki je ki nuna musu cewar kina da ciki.
Ta yaya zan yi in gaya musu ina da ciki alhalin ba nasa ba ne?
Ba wanda ya san ba nashi ba ne ba. Kin ga idan kika gaya musu cewar kina da ciki, za a raba gado da shi. Za mu samu tarin dukiya mai yawa wanda za mu yi zama da ke har abada.
Gaskiya wannan zalunci ne. Bai kamata mu zalunci Alhaji ba, wanda ya ba mu kowace irin dama.
Kina nufin zan aure ki ne kuma in kuma fafutukar abincin da zaki ci? Bayan na saba da gidan nan komai akwai? To wallahi babu yadda za a yi ki mai da ni baya.
To, yanzu da kake wannan magana, ba mu kaɗai muka san cewa cikin da ke jikina ba na Alhaji bane. Akwai Alhaji Bala.
Alhaji Bala ba matsala bane. Ke dai ki je ki sanar da su cewar kina da ciki.
Gaskiya ba zan iya aikata haka ba. Gaskiya.
To lokacin rabuwata da ke ya zo, ba za ki sake gani na ba.
Sadiq, kana nufin ɗanka zai zama ɗan Alhaji kenan har abada?
Ah, to me a ciki bayan ni da ke zamu riƙe shi a cikin sabon zaman da zamu yi? Ke dai kawai ki je ki sanar da su. Za mu rabu har abada idan dai har baki bani haɗin kai na samu kuɗin nan ba. Saboda haka ki je ki sanar da su cewar kina da ciki, kuma wallahi ba za ki sake gani na ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, an shiga gidan Alhaji Bala jiya an kashe shi.
La hawla wala quwwata illa billah. Hello? Sadiq. Jiya an kashe Alhaji Bala har cikin gidansa. Ya aka yi haka ta faru?
Me yasa ki tambaya ta?
A'a. Jiya an je har cikin gidansa an kashe sa. Dole in tambaye ka, kai fa ka ce Alhaji Bala ba wani matsala bane. Ka gaya min gaskiya.
Ba Alhaji Bala ne abin damuwa ba. Rayuwarmu ita ce abin damuwa. Idan Alhaji Bala yana nan ba za mu samu yadda ya kamata ba. Saboda haka ki manta da Alhaji Bala. Ki tsaya ki tuna ni, ki tuna kanki kuma ki tuna ɗanmu cikin wata rayuwa ta wadata da sakewa.
Sadiq zai iya kashe mutum akan abin duniya? Kuma nake son sa? Na ajiye ɗansa a cikin cikina? Kai. Na san wanda ya kashe Alhaji Bala. Babu mutumin kirki kamar Alhaji Ashiru a duniyan nan kuma a wannan zamanin. Mutumin da a kullum burinsa ya yi abin da ya dace, ya saka abubuwa a mahallinsu. Mutumin da a kullum yake sadaukar da buƙatunsa don buƙatun waɗansu su biya. Ina takaicin sanar muku cewa cikin da ke jikina ba na Alhaji Ashiru ba ne.
Daman na faɗa.
Ba yanda kika faɗa ba ne. Tunaninki ba zai taɓa kaiwa kan yadda al'amarin yake ba.
To waya abin yake? Kin ce yanzu wannan ciki da ke jikinki ba ma na Alhaji Ashiru ba ne, to ya abin yake, na wane ne?
Ina so ki gaya min, shin a duniyar nan menene abin da zai saki farin ciki yanzu?
Direba.
Direba kuma?
Wanda zai dinga kai ni makaranta domin karatu na shine kaɗai abin da nake so kuma ya rage min sauran dan a ƙwace.
Sauran ma ba ƙwace miki ba, in Allah yadda. Hakikanin gaskiya, lokacin da na ce na janye akan magana aurenki, ba ƙarya nake ba. Amma furcin da mahaifinki ya akan zai tsine miki shine abin da ya sa na canza ra'ayina. Saboda ni da ke mun san cewa abin da ya farta zai aikata idan har na ce na janye. Na aure ki ne ba wai dan ina son ganki a cikin kunci ba, sai dan ina son fita da ke daga cikin wannan ƙangin in saki a cikin farin ciki. Ina so ki gaya min wa kike so a duniyar nan? Duk wanda kike so a duniyar nan zan ɗauke ki da ke da shi, zan sake ki. Bayan na sake ki zan kai ku wajen malami na a ƙauye. Za a ɗaura muku aure a can. Zai kasance daga ni sai ke sai shi sai wannan malamin sai kuma Alhaji Bala ne muka san wannan maganar. Zai ci gaba da kai ki makaranta a matsayin direba, amma za ku kasance mata da miji ba tare da duniya ta sani ba. Wannan gidan da muke ciki a bayansa ina da wani ƙaramin gida. Zai dawo nan ya zauna. Zan fasa ƙofa a tsakanin gidajen guda biyu. Duk lokacin da kuke so ku haɗu da juna, za ku iya haɗuwa da juna. Magana mahaifinki kuma, idan muka je umra wannan shekarar, sai na bari in mun je Ka'aba zan sanar da shi cewa ina so in gaya mai wata magana, amma ba na so ya yi jayayya akan wannan maganar. Ina so ya amince min. Na san ba zai ki ba saboda yadda amince da ni, yadda kuma yadda ya yarda da ni. Idan ya gaya min sai in sanar da shi duk abin da na shirya. Kin ga da mun dawo daga umra sai a shaida wa duniya cewa ke da wannan yaron mata da miji ne. Na yi haka ba don komai ba ne, sai don Alhaji shi ya kasance silar samun arziki na. Ba zai kyauta a ce ya buƙaci in aure yarsa in ce na fasa ba. Haka zalika kuma ba zai kyauta a ce ina kallo ya tsine wa yarsa ba. Wannan tsaka mai wuya da na shiga shi yasa ne tunanin wannan abin shi zan tsara. Da fatan kin fahimta.
Na gane, na gode ƙwarai da gaske. Ba za a taɓa samun mutum kamar ka ba. Allah ya saka maka da gidan aljanna.
Amin. Ki daina kuka, na gaya miki ba na so in ga kukanki illa farin ciki. Kin ji ko?
Wannan dalilin ne da ya sa Sadiq ya kashe Alhaji Bala domin ɗan da ke cikina ya samu kaso daga cikin dukiyar Alhaji. Alhaji Bala shine kaɗai ya san sirrin da zai hana faruwar haka. Da na san Sadiq ba mutumin kirki ba ne, wallahi da ban taɓa san shi a rayuwana ba.
To, kun ga wannan shine dalilin da ya sanya ake so iyaye su taka muhimmiyar rawa a wajen zaɓa wa 'ya'yansu miji na gari. Yanzu nan ke kika faɗa da bakinki cewa Alhaji Ashiru mutumin kirki ne.
Babu kamarsa. A lokacin da na zaɓa maki shi domin ku yi aure, kika buga ƙafa ƙasa, kika tada ƙasa sama, kika tashi hankalinki a fituturke, baki yadda ba. Gashi nan wanda kika zaɓa ɗin, kin ga abin da ya zama. Wa ya kai shi butulci a yanzu? Gaya mun, wa ya kai shi butulcewa? Wane ne shi? Irin waɗannan abubuwa ake dubawa. Saboda haka ya kamata kuma 'ya'ya ku riƙa ba iyaye haƙƙinsu, ku yarda da zaɓin da suka yi muku, domin a samu maslaha, a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Yanzu ina amfanin wannan? Abra, ni ba zan yi maki baki ba, kuma ba zan faɗi mummunan kalma akan wannan al'amari ba, ba kuma zan yanke mummunan hukunci ba akan wannan al'amari. Zan bar wannan al'amari daga Ubangiji ne, sai dai in ce alhamdulillahi. Iyakan magana kenan. Kai, yau na ji abin da ya ishe ni.
Albishirinku, fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin shege kwarkwatocin idanuna. Wato sinki singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Ta bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare yadda ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A ai kundi ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa zuriya. Kodumo za ka yi iya kodumo, ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min.